أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci na Rotacin 11, bayan ɗan hutu kamar na sama da mako 3. Muna gode wa Allah da ya sake ba mu dama cikin ikonsa da falalarsa da baiwarsa muka sake dawowa don ci gaba da karatu a cikin littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ba a manta ba, har yanzu muna cikin babi na uku a fasali na farko wanda ke magana akan matsayin ambaton matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen Allah, da irin zaɓin da Allah ya masa, da ɗaukakar ambato irin nasa, da fifita shi, da kuma shugabanci na ɗan adam gabaki ɗaya, da albarkan sunansa, da abin da Allah subhanahu wataala ya keɓance shi a duniya da lahira. Mun yi karatu kamar sau biyu a cikin wannan fasali, wannan shine karatu na uku a cikin wannan fasali na ɗaya a babi na uku, wanda wannan darasi shine darasi na 50 daidai a cikin jerin darussan da muka yi. Wannan shine darasi na 50 daidai wanda za mu yi yau insha Allah. Yau Asabar 18 ga watan Rajab shekara ta 1446 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda hakan ya daidai da 18 dai har yanzu ga watan 1 shekara ta 2025. Za mu tashi akan ci gaba da bayani akan abin da wannan fasali ya kunsa. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin abin da za mu faɗa, na roƙon shi ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji, ya mana muwafaka da abin da zai yarda da shi. A shafi na 162 ya ce wa an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ana Muhammadu النبي الأمي لا نبي بعدي أوتيت جوامع الكلم وخواتمه وعلمت خزنة النار وحملة العرش. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a wannan hadisi cewa daga Abdullahi dan Umar Allah ya yarda shi yake cewa ni ne Annabi Muhammad, ma'ana sunana ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga manzon Allah ya kira sunan shi da Muhammad, annabiyul ummi, annabi wanda yake baya karatu kuma baya rubutu. Ma'anan al'ummi allazi la yaqra wa la yaktub, baya karantawa baya rubutawa. Domin Allah subhanahu wataala ya kare shi daga masu sharri da suke cewa shi ya kirkiri Qur'ani ya rubuta. To shi baya rubutawa sannan baya karantawa. Kenan sai abin da aka yi masa wahayi, abin da aka Allah subhanahu wataala ya saukar masa shine yake isarwa mutane. A haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce masa annabiyul ummi, to an yabe shi sallallahu alaihi wasallam. Amma wani kuma aka san haka aka ce bai iya karatu bai iya rubutu ba, to an zarge shi, domin naqasu ne a gare shi. Tun bai iya rubutu ba bai iya karatu ba da kowane irin yare, to kaga rashin ilimi ya tabbata a wajensa kenan. To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabiyul ummi, annabiyul ummi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya siffanta shi a cikin Alqur'ani mai girma. Inni rasulullahi ilaikum jami'a lilladhi lahu ma fis samawati, har zuwa a cikin wannan Arab Allah ya ambaci annabiyul ummi. Saboda haka yake cewa la nabiyya ba'di, babu wani annabi bayana, shine annabi na ƙarshe, shine manzo na ƙarshe sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wannan ita ce aqidar da ya zama dole mutum ya kudirce a ransa, babu wanda annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya kudirce aka san haka, to kamar yana cin karo ne da aqidar musulunci. Ma'ana yana da aqida wanda ta sabawa Alqur'ani mai girma da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga akwai matsala kenan. Babu wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine annabin ƙarshe, shine manzon ƙarshe. To duk wanda zai zo ya ce shi annabi ne, to ƙarya yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa bayan sa za a samu maƙaryata, dajjaluna kazzabun, dukkan su za su ringa da'awar su annabawa ne. Manzo Allah ce wala nabiyya ba'di, babu annabi bayana, babu. To kaga babu kenan.
Duk wanda yake da karatu yake zuwa inda malamai suke karantarwa to ba shi da matsala. Duk wanda ya zo ya ce annabi ka san ƙarya yake. Daga mutum ya zo duk inda ya tumbatsa da ilimi da sani da karantarwa, in ya furta shi annabi ne sai ku dare ku bashi wuri, kun san ƙarya yake, babu wani annabi kuma. Sai dai a wasu wuraren ko zaka ji ana cewa wani prophet ne, wani ma prophet, kowa ma prophet ne saboda wasa. Duk wani mashirmaci in ya zo a gwarin fannin ma annaba ba su da iyaka, kowa za ga ya manne hoton sa shi ma prophet ne, saboda ba a san me ake nufi da annabta ba. Annabta ba abun wasa ba ne. Saboda haka babu annabi bayan manzon Allah. Manzon Allah sai ke cewa la nabiyya ba'di. Sai ka ji ana cewa ma abu za a yi prophecy ma ko ana gobe sabon shekara za a faɗi prophecy na wannan shekara, wani ba zai ci zaɓe ba, kuma duk ƙarya ne, wani ba zai, duk ƙarya ne, bokaye ne suke gaya mu. Kai wasu ma daga cikin su cikin baragurbin musulmi suke zuwa bokaye suna tambayan wasu abubuwan suna gaya musu. Wallahi na gaya musu wasu suna prophecy, duk ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Saboda haka la nabiyya ba'di. Sai manzon Allah sallallahu wannan daga cikin wato ainihin baiwan da Allah ya masa shine annabin ƙarshe. Utitu jawami alkalimi, sai yake lissafa falalan da Allah ya masa. An bani dunkulallun kalmomi, kalmomi wanda suke jawami dunkulallu a cikin Alkur'ani mai girma da kuma hadisan da na faɗa da ko da nake faɗa sallallahu alaihi wasallam. Kalmomi a dunkule wanda kalma ɗaya sai a yi ta fassara ta, a yi ta fassara ta, a yi ta fassara ta, ana fitar da ilimai masu yawa a ciki, fitar da ilimi na addini, a fitar da tarbiyya, a fitar da abubuwa da yawa a cikin kalma guda ɗaya ko hadisi guda ɗaya. Shine kalmomi dunkulallu. Mun gane ko? Su ne jawami'i alkalimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai aka baba wannan kalmomin dunkulallu. Wani lokaci ga ce man samata naja, duk wanda ya shiru ya tsira. Kaga wannan jumlar hadisi ne aka fassara abu ne mai tsayi, ko za a yi ta fassara ba, ai dama harshe shine kaza, in kai shiru kaza, abin da ake nufi kaza, ai ta fassara, ai ta fassara, ai ta fassara. Wani lokaci qul amantu billahi summa istaqim, shikenan ka ce ka imani da Allah sannan ka tsaya akan hanya tsodar. Kaga wannan karatu ne mai tsayi, za a yi ta fassara shi, a ta fassara shi. Saboda ka jawami'ul kalimi ke. In ka zo kana addu'a kai ta karume karume, ka ce Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, har in ka tashi sai ka tuna baka ambaci kaza ba. Amma sai manzon Allah ya zo da Qur'ani, ya zo da aya da za ta dunkule maka wannan gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azab. Shikenan duk abin da kake nema yana cikin nan. Hasana fid dunya, malaman tafsiri sun fassara ta da duk wani alkhairi na duniya, duk wani abu da kake nema, kuɗi kake nema, lafiya, iyali masu abin nan, duk abin da kake nema yana cikin hasana fid dunya. Fil akhirati hasana kuma aljanna, shikenan. Kaga in kai addu'a da wannan to kai addu'a jami'a, shikenan, jawami'ul kalimi kenan. To shi sai ya ce utitu jawami'al kalimi, an bani kalmomi wanda suke jawami dunkulallu masu ma'anoni masu yawa sallallahu alaihi wasallam. Wa khawatimahu, kuma kalmomin wanda suke an bani khawatim wanda suke su ne masu rufe duk wasu maganganu, su ne na ƙarshe suke zama khatma, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ullimtu khazanatan nar, an sanar da ni suwaye masu gadin wuta, an sanar da ni su, na gan su kuma an gaya musu. A Qur'ani ma an faɗi wasu daga cikin su ko kaman Maliku, wa nadaw ya Maliku li yaqdi alaina rabbuk, kusan shine shugaban wannan ministry din, Allah ka raba mu da ita. A ƙarƙashin sa kuma akwai mala'iku ko da yawa. Fale da unadiya sanad'u azzabaniya, ire-iren su duka. Kaga daga jin zabaniya ka san ai babu su. Duk wayannan mala'iku ne wanda suke na masu kula da wuta. To kaga manzon Allah ya ce an sanar da shi su, an nuna masa su, ya magan su sallallahu alaihi wasallam. Wa hamalatul arsh ko wa hamalatul arsh, sannan an sanar da ni mutanen da suke riƙe, mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, an sanar da ni suna gansu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan wani ilimi ne da Allah ya keɓance shi da shi, shi kaɗai, babu wanda ya san wannan daga cikin halittu. Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya da sauransu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an sanar da shi wannan. To kaga wannan yana gwada makanarsa, matsayinsa da darajarsa da matsayinsa da falalarsa a wajen Allah subhanahu wataala, da kuma keɓance keɓance da yake da su da wani wanda ba shi ba ba shi da su sallallahu alaihi wasallam. Wa Ibn Umar, hadisi daga Abdullah dan Umar har yanzu dai yake cewa bu'istu baina yaday sa'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an aiko ni ne a gaba da alkiyama, ma'ana dab da alkiyama, dab da dab, ma'ana ni ne na ƙarshe, daga ni sai alkiyama, babu wani annabi sai dai ka jira alkiyama. Ma'ana zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alama ce da cewa alkiyama ta kusa zuwa. Shi ne bu'istu baina yaday sa'a, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shine na ƙarshen aikowa, amma kuma ya fi kowa yawan jama'a, shi aka ba littafi mafi falala, Aka bashi al'umma mafi yawa, aka bashi, aka bashi, aka bashi, sallallahu alaihi wasallam. Wa min riwayati Ibn Wahb annahu sallallahu alaihi wasallam qala qala Allah ta'ala, ya ce Allah subhanahu ta'ala ya faɗa wata rana yake cewa sal ya Muhammadu ya Rasulullah, ya Muhammad, ka roƙa mana, ka tambayi abin da kake so, abin da ka roƙa duka za a baka misali. Fa qultu, manzon Allah ya ce sai nace ma as'alu ya rab, ya Ubangiji me zan tambaya? Wannan ma ɗin nan istifhamiya ce, me zan tambaya ya Ubangiji? Ai ina ganin duk abin da zan tambaya ka riga da ka gama rabarwa. Ittakhasta Ibrahim khalila, domin ka riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil badadi. Wa kallamta Musa taklima, ka zaɓi Annabi Musa ka yi magana da shi zance, ka yi zance da shi zance. Wastafaita Nuhan, ka zaɓi annabi Nuh. Wa ataita Sulaimana mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ka ba Annabi Sulaiman wani irin mulki na musamman da bai kamata wani ya samu irinsa ba bayansa. Ma'ana kamar yana cewa ai duk abubuwan da na falala da zaka bayar ai ka gama bayarwa ya Allah misali. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah subhanahu ta'ala ya ce ma a'tituka khairun min dhalik, abinda na baka duk yafi wannan abubuwan da kake gani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A'taituka al-kautsar, domin na baka al-kautsar, shi kadai al-kautsar yafi duk wannan abubuwan da ka ambata a baya. Na baka al-kautsar, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inna a'tainaka al-kautsar, ko wannan tafki na al-kautsar wanda duk wanda ya sha daga gare shi ba zai taɓa jin kishira ba har abada, ko shikenan kuma tafki na al-kautsar. Waja'altu ismaka, sannan daga cikin baiwan da ne maka na sanya sunanka ma'asmi tare da sunana, babu wanda ya samu wannan sai kai. Yunada bihi fi jawfis sama, ana shelanta shi a cikin tsakiyar sammai ko a cikin tsakiyar sama, ana shelanta, mala'iku suna faɗa, in suka ce Allah suka ce Muhammad, suka ce ashhadu anna Muhammad, ashhadu an la ilaha illa, sai a ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Din da aka ce a ce Allahu sai a ce wa rasuluhu, ko wajen ilimi sai a ce Allahu wa rasuluhu alam, haka zaka ce. Ma'ana sunan Allah da sunan manzon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya haɗa su. Mun gane ko? Saboda haka manzon Allah subhanahu wa ta'ala yake ce manzon Allah to ga wani baiwan da ban ba na bayan ba gashi nan. Waja'altul arda tahuran lak, sanyan na sanya ƙasa ta zama tsarki a gare ka, wali ummatika da kuma al'ummar ƙasa ta zama tsarki, babu wanda ya samu wannan sai al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi. Ma'ana idan babu ruwa sai a yi taimama, ko aka zo lokacin sallah yayi ba a samu ruwan da za a yi alwala ba, ta ko ina an ɗebe ƙauna za a samu ruwa sai a yi taimama a yi sallah. Haka mai janaba ya rasa ruwa sai ya taimama ya sallah, wannan taimaman ta ɗauke mishi wannan janaba har ya idar da sallah. Haka mace mai al'ada ba ta samu ruwa ba sai ta taimama ta sallah, taimaman ta ɗauki wannan nauyin wannan janaban da sauransu. Al'umma annabi ne sallallahu alaihi wasallam kawai suka samu wannan. Wasu al'ummatai dole ka nemi ruwa, ko dole ka jira har ka samu ruwa, ko da lokacin sallan zai wuce in ya so sai ka yi. Amma mu in babu ruwa sai aka ce a samu mai taimama. Shine waja'altul arda tahuran laka, tsarki ne a gare ka, wali ummatika da kuma al'ummarka ya rasulullah. Kaga wannan ma wata baiwar kenan wanda wani bai samu irin ta ba. Wa ghafartu laka ma taqaddam, sannan na gafarta maka duk abin da ya gabata min zambika, na daga zunubanka. Yana da kalmar tana da nauyi mu jingina manzon Allah zunubai. Wa ma ta'akhkhara, da abin da ya jinkirta. Ma'ana malamai suna kiran abin da tarku aula, ko ma'ana abubuwan da barin su su yafi, amma manzon Allah ba a jingina masa laifi domin baya yi sallallahu alaihi wasallam. Amma da tun da ya zo a Qur'ani liyaghfir laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, to sai a karanta shi kuma a haka. Ma'ana ko da zai yi an gafarta mishi, ballantana kuma ba zai yi ba sallallahu alaihi wasallam, da wanda ya gabata da kuma wanda zai zo nan gaba. Kaga wannan ma wata baiwa ce ta musulmi. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai je gaban Allah ba yana ɗarɗar cewa za a kama shi da laifi kaza. Saɓanin sauran annabawa ko dukansu da aka zo neman ceto a shafa'atul kubra, kowa sai ya faɗi wani laifi da yake tsoron kada Allah ya kama shi da shi, sai ya ce je ka wajen wani, shi ma wani sai ya ce kaza, sai ya ce je ka wajen wani, shi ma wani ya ce kaza. Manya manyan annaba ulul azmi minar rusul mafiya girma dukan sai su ce kai suna jin tsoro ba. Annabi Isa na ƙarshen sai ke ni da ma aka bauta mun karewa, ai ban san inda zan karke ba, ku je wajen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai an je wajen sa tukunna a samu ash-shafa'atul kubra sallallahu alaihi wasallam. Fa anta tamshi fin nasi, Allah yake ce masa kai kana tafiya a cikin mutane ne maghfuran laka, an gafarta maka komai da komai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Walam asna zalika li ahadin qabla, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ban yi wa wani mutum ɗaya ba kafin ka irin wannan abun, babu wanda ne wa kai kaɗai nake banta da wannan abubuwan da aka lissafa a hadisin nan. Mun gane ko? To kaga wannan Wasu keɓance keɓance ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ambata, wanda guda ɗaya kowane ɗaya daga cikin su zaman kansa yake yi, ballantana kuma duka aka haɗa masa. An yi maganar alkautar, an yi maganar haɗa sunansa da sunan Allah subhanahu wataala, bal ma musuluncin ma ba za ka shiga ba sai ka faɗi sunan, ka iman da Allah kuma ka faɗi sunan manzon Allah ka yarda da shi, karewa maka. Sannan an yi maganan an ba shi taimama, ma'ana ƙasa ta zama tsarki a gare shi. An yi maganan kuma wato ainihin gafarta zunubai da kuma sauransu. Bisa Allah ya ce wala ma'asna zalika li ahadin qablak, ban yi wa wani haka ba kafin ka, sallallahu alaihi wasallam. Wa ja'altu quluba ummatika masahifaha, na sanya sannan zukatan al'ummanka su zama masahif ɗinsu, ma'ana littattafansu da suke karantawa, ma'ana kaman Qur'ani suna haskaka musu zukatansu ta yadda za su gyara su, ko Qur'ani ko ilimi da aka baka sallallahu alaihi wasallam. Wa khabba'tu laka shafa'ataka, ga babban sannan na ɓoye maka, na tanadan maka cetonka babba wanda babu wanda zai same shi, ba wanda aka keɓanta da shi sai kai. Walam aqba hali nabiyyin ghairi, ban ajiye wa wani annabi, ban tanadar wa wani annabi ba in ba kai ba wannan ceton a shafa'atul kubra din kenan, shine asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan suna gwada wato ainihin falala da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma keɓance keɓance da Allah ya masa. Wannan asar din Ibn Jarir ya fitar da shi a cikin tafsirinsa, Al-Imam Ibn Kasir ma ya kawo shi da Abu Ja'far Razi. To sun yi dai magana akan ingancinsa, wasu sun yi bayani akan a cikin cewa sanadin hadisin akwai wasu rawiyai wanda suke suna da abin nan. Akwai maganganun malami akan isnadin hadisin, amma Alqadi Iyad ya dai koro shi, watakila shi yana ganin sanadin ya inganta a wajen sa, wallahu a'lam. Wa fi hadisin akhar, a wani hadisin daban, rawahu Hudhaifa, wanda Hudhaifa ya rawaito shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa basharani, yayi mun bishara, ya'ani rabbahu azza wa jalla, yana nufin ubangijinsa mabuwayi madaukakin sarki, ya ce ya mun bishara awwalu man yadkhulul janna mai, cewa farkon wanda zai shiga aljanna tare da ni min ummati, daga al'ummana, 70,000, mutum 70,000 ne za su shiga aljanna tare da ni kafa da kafa, ko kuma ina shiga suna shiga suna biye da ni. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda zai shiga aljanna, shine farkon me wanda zai shiga. Duk da al'ummatai sun gabace shi, Annabi Adamu da annabawa da suka gabace shi sun gabace shi da shekaru dubbai, amma dai shine kuma farkon wanda zai shiga aljanna. Bal ma an ce wa mai gadin aljannan kada ya buɗe aljannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwankwasa, ya leƙa ya ga shine, sannan sai ya buɗe masa. Hadisin Imam Ahmad bin Hanbal ko yake cewa ati babal janna, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zan zo ƙofar aljanna fa astaftihu, sai na nemi a buɗe mun. Fa yaqulu al-khazin, sai mai gadi ya ce da shi, ya ce da ni man anta, waye kai? Sai in ce masa ni na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai mala'ikan sai ya ce ai kai ne aka umarce ni kada na buɗe wa kowa sai ka zo, sai kai sallallahu alaihi wasallam. Sai a buɗe, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya launching din aljanna sallallahu alaihi wasallam, ya fara shiga tukunna wani ya zo ya shiga. To wannan ya ishe shi falala sallallahu alaihi wasallam, ya ishe shi falala, tukunna duk wani wanda zai shiga kuma ya zo ya shiga. Mun gane ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara shiga cikin wannan ni'ima din. To yake cewa wanda za su shiga aljanna tare da shi farkon shiga a karon fari mutum 70,000 daga cikin al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to albishir din da aka musu aka ce ma'a kulli alfin sab'una alfan, tare da kowane dubu guda ɗaya cikin 70,000 ɗin nan to akwai 70,000. Kaga wannan lissafin yana da yawa ko? Na masu lissafi ya sai lissafa. An ce 70,000, a cikin 70,000 din duk dubu guda ɗaya an manna mishi ma 70,000. Kaga mutane suna da yawa wanda za su shiga aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laisa alaihim hisab, babu hisab, babu ciki, kawai wucewa za su. Allah ka sa muna daga cikin su. Wucewa kawai ba hisabi fa, babu bincike. Suna ƙoƙarin za a bincike su, a ku wuce kawai, ko an yafe muku, ku je kawai ku tafi. Saboda haka ko hisabin ma da za a yi, ai bayan Allah na gari hisabin za a yi musu ne kawai dai sama sama, domin babu wannan keke da keken. Ko in ka ji ana keke da keke to akwai kora za a kama mutum. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam man nuqishal hisaba mai udhiba, hadisin na Aisha, duk wanda aka yi masa hisabi keke da keke, a ce kaza, a lissafa kaza, a dawo kaza, a masa keke da keke, to za a masa azaba, ji manzon Allah. Saboda haka hisaban yasiran ne. Sawfa amma man uti kitabu bi yamini, sai ta me sawfa yahasabu hisaban yasira. Allah ka mana hisaban yasiran ya ka sa mu a cikin masu shiga aljannan nan ma babu me, babu wato ainihin hisabin ma, shikenan ma.
To kaga wannan babban albishir ne Allah subhanahu wataala yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummarsa. Saboda haka in ka kalli wasu hadisan ko wasu ayoyin sai ka ga kaman kowa ma kawai zai shiga aljanna in dai musulmi ne, saboda irin gwaggwaban kwadaitarwa da kuma faɗin rahama irin ta Allah subhanahu wataala. In ka kalli wasu hadisan kuma sai ka ji anya ma za mu samu shiga, saboda tsoratarwa da kuma nuna munin wasu ayyuka da jama'a suke yi wanda suke suna da hatsari. Allah ya kare mu. Da saboda haka sai yasa ake son mutum ya rayu bainal khawf me war raja, tsakanin tsoro da kuma me buri da fatan samun rahama. In ka tuna laifukan ka ringa jin tsoron haɗuwa da Allah. In ka tuna kuma rahamar Allah da ƙoƙarin haɗuwa da shi kuma sai ka ringa fatan ka samu rahama. Haka ake son mutum. In ba lokacin da alamu na ajali suka bayyana ga mutum ba, nan kuma sai mutum ya rinjayar da me, ya rinjayar da rahama cewa Allah zai mishi rahama, domin Allah yana cewa ana inda zanni abdi bi, ina inda bawa na yake zato. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa atani, Allah subhanahu wataala ya mun albishir ya bani Allah ta ju'a ummati, kada al'ummata ta yunwa, yunwa ta halakar da ita ko kuma gaba ɗaya al'ummar ta zama a cikin yunwa. A'a, sai dai ko wani yanki Allah ya jarabe su da yunwa abin ya zo ya wuce, ba wai duk al'ummar gaba ɗaya. Wala tughlab, sannan kuma kada a rinjaye al'umma ta ya zama gaba ɗaya duniya ta rinjaye ta ba ta da ta cewa an ba shi wannan ba. Wa atani nasar, Allah ya bani nasara taimako, wal izza ya bani buwaya, wal ru'ba ya bani wato ainihin razani, yas'a baina yadai ummati shahran, wannan razanin yana tafiya a gaba ga al'umma ta tafiyan wata guda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai dama ake ce nusirtu bir ru'bi masirata shahrin, ko an taimake ni da razanarwa ko razani tafiyar shekara wata guda. Ma'ana idan ya tafi zai yaƙi abokanan gaba, to in duk wanda yake setin inda ya sa gaba tafiyan wata guda sai ya ringa jin tsoro a ransa, bai san me yake faruwa ba. Kaga abokanan gaba suka ji tsoro, kaga alama ta cewa zaka samu nasara a kansu. Ta al'umma annabi ma sallallahu alaihi wasallam an ba su wannan. Sai dai al'umma ta kasalance ko ta sauka daga kan hanya da manzon Allah ya barta, saboda tana son duniya kuma ba ta son mutuwa. To shikenan sai mutum mutane zama ba su da wani ƙarfi kuma Allah ya kare. Wa tayyaba li, Allah subhanahu ta'ala ya halitta mu wa li ummati da al'ummata al-maghanima ko ganimomi, wa maghanima kathiratan ta'khuduna, maghanim ko jam'u maghnam ko Allah ya tayyaba mana a halal, ya halatta mun da ni da al'ummata duka ganimomi. An je an yaki an samu ganima to halal ne in aka fitar da haƙƙin Allah, sannan kuma a rabawa wato ainihin mai abokanan da suka zo yaƙi, duk sojoji a raba a ba su duk abin da aka riba. Amma al'umman da suka gabata babu wannan, in aka yaƙi aka zo da ganima sai dai a tattara ta a je a barta akan dutse ko a wani guri, idan wuta ta zo ta cinye to alama da cewa Allah ya karɓi wannan yaƙin da su. Amma aka samu aka san haka to kuma ba ma karɓi wannan yaƙin ba. To amma mu sai aka ce an bawa sojoji dama a raba musu ganima. Wa halala kathiran, Allah subhanahu ta'ala ya halitta mana inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa mimma shaddada, daga abin da ya tsananta alaman qablana, a bisa waɗanda suka gabace mu. Ko daga cikin mun ambaci alwala da zuwa ko to kuma cewa ko ina zaka iya yin sallah ba sai masallaci ba, in dai ba masallaci kusa kowane guri in mai tsarki ne zaka iya yin sallah, amma da kuma sai a cikin masallaci. Walam yaj'al alaina fid dini min haraj, Allah bai sanya mana wani wahala da damuwa a cikin addini. Kuma ja'al alaikum fid dini min haraj. Duk inda aka ji wahala ta zo sai ka ji kawai sauƙi ya zo. Wahala ta kai wahala ko mutane suna cikin tafiya suna azumi ga rana ga zafi ga kishirwa, sai aka ce me shikenan ku aje azumin, ku ci gaba da harkokinku, bayan sallah sai ku rama. A'a rashin lafiya ya kai rashin lafiya, mutum bai san ma inda yanda zai bato kai sallah a zaune, in ba za ka iya ba kai a kwance, hankalin shi ma ai ya gushe, to sallah ba dole ba ce akan shi sai lokacin da hankalin shi ya dawo. Duka wannan yana daga cikin sauƙi da aka faɗa. Ko wane aikin hajji wajibi ne a kansa amma ba shi da kuɗi, shikenan sai ran da ya samu. Majal alaikum fi dini min haraj. Haka zakka, wane ya kamata ya ba da zakka, to ai jarin sa bai kai zakka ba, to shikenan sai ran da ya samu abin da ya kai zakka nisabi tukunne ya ba da zakka. Duk haka al'amuran suke. Majal alaikum fi dini min haraj. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam walam yaj'al alaina fi dini min haraj, Allah bai sanya mana haraj damuwa a cikin addini ko wahala. Daga ciki akwai mantuwa, an kai man ka manta abin da yake da muhimmanci an yafe maka, akwai kuskure in kai kuskure an yafe maka, duka la ilaha illallah. Sai manzo Allah ka ta inna la tajawaza li an ummati al khata wan nisyana wa mastukrihu alai aw kama qala. Allah subhanahu wa ta'ala saboda ni inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa al'umma ta rangwame da afuwa daga yin kuskure, in suka yi kuskure Allah ya yafe musu, Da mantuwa in suka manta Allah ya yafe musu. In aka tilasta musu suka yi abu na laifi nan ma Allah ya yafe musu. Li saboda ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana alfarmarsa muka ci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun ce alfarmarsa Allah ya yafe mana wannan. Shine rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Allah ya ce qad fa'altu ko qad ajabtu aw kama qala. Kamar yadda zuwa a hadisi Allah ya amsa wannan. Kenan in ka manta ba kai azhar ba sai bayan sati ɗaya ka tuna sai ka tashi kai kawai shikenan ba ka da laifi. Ko kai bacci la sai ka tashi kai, kaga sauƙi ne wannan. Wani ya tilasta maka ka faɗi magana mara kyau in ba haka ba za su harbe ka sai ka faɗa ba kai laifi ba, domin zuciyarka bata kulle wannan ba, kawai an tilasta maka ne. Shine wa mastuka abin da aka tilasta kenan. Haka nan al-khata shi ma haka, shine walam yaj'al alaina fi dini min haraj. Wannan hadisin Ahmad bin Hanbal ya fitar da shi, Shu'aib al-Arnaut ya raunana isnadin. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu ma min nabiyyin min al-anbiya illa wa qad utiya min al-ayat ma misluhu amana alayhi al-bashar wa innama kana alladhi utitu wahyan awha Allahu ilayya fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm al-qiyamah. Hadisin Bukhari da Muslim. Hadisi daga Abi Hurairah kita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi da ya gabace ni min al-anbiya daga cikin annabawa illa wa qad utiya min al-ayati, sai face an bashi daga cikin ayoyi wanda suke khawariq lil ada ma misluhu amana alal bashar, irin abin da dan adam in ya gan shi zai imani da shi. Kowa an bashi irin wannan, ko a bashi wata sanda ta zama me, ta zama maciji, ko kuma yana warkar da marasa lafiya, ko wani ma ya mutu in yi addu'a sai mutumin ya tashi. Ma'ana duk annaba an ba su irin wannan wanda in dai mutum ya gani zai imani da shi. Amma manzo Allah ce ni kuma fa wa inna ma kadai kana allazi utitu, ni abin da aka bani, abin da aka bani wahayan wahayi ne, auha Allahu ilayya, Allah ya mun wahayin sai zuwa gare ni. Wahayan auha Allahu ilayya, wahayi ne da Allah ya mun wahayi. Ma'ana ba bani irin wannan ayoyin nasu, abin da aka bani na mu'jiza mafi girma shine wahayi. Ma'ana Qur'ani ne daga an karanta kana jin sa zaka ce lalle wannan magana Allah ce ba magana mutum ne. Ko da mutum bai imani ba ana karanta masa zai ji wannan wani abu ne daban wanda dan adam bai isa ya yi shi. Mun gane ko? To kenan mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi ban mamaki, domin ba ta yi kama da wancan abin da ko da mutum ba shi da ilimi aka ce masa gashi nan yana warkar da marasa lafiyar da suka yi shekaru ba su da lafiya, kutare ko guragu, yana taɓa su za su warke. Wannan dubban mutane sai sauri su karɓa. Amma shi wahayi ne sai an karanta, amma duk da haka ya fi kowa yawan masu mabiya. Kaga mu'jizar ta fi girma kenan. Mun gane ko? Saboda haka sai kita fa arju an akuna aksarahum tabi'an yawmal qiyama, ina buri ina fata na kasance na zama mafi yawan mabiya, na fi su yawan mabiya su annabawa ranar kiyama. Kuma haka dan babu wanda kai manzo Allah sallallahu alaihi yawan mabiya, ko babu. Daga shi kuma sai Annabi Musa, ko shine nabi. To kaga wannan yana gwada matsayi da daraja irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ba irin wannan ba ne da aka yi ta ba Annabi Musa ko wasu annabawa a baya, wani abu wanda a filin an gan shi lalle wannan zai sa mutum ya imani. A shi na shi wahayi ne, wannan Qur'anin aka ba shi. Qur'anin kuma sai ya zama saboda mu'jizarsa, mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin alƙiyama. Shekaru dubbai ga sunan sama da 1500 ko 400 da wani abu, gashi nan Qur'anin ana adawa da shi, ba a son wanzuwarsa a bayar ƙasa, amma an kasa kawar da shi, an kasa. Wannan ya isa ya gwada maka mu'jiza ne. Amma su annabawan daga sun wuce sun tafi da me mu'jizozin su da suka yi, bal ma littattafan nasu ma an samu dama an caccanza, an kasa samun wanda yake na asalin mai kyau din. Amma ban da Qur'ani, duk wani zamani, duk wani karni sai an samu masu ƙoƙarin su ga ya za a yi a canja alqur'ani, ko a cire wasu ayoyi, ko a yi kaza, ko a goge kaza, amma sai a kasa. Zai yi ba, saboda mu'jiza ce mai ƙarfi Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a wannan zamanin an yi yayi ko a ce a yi a goge ayoyin jihadi, a goge ayoyin da suke magana akan jihadi, a fitar da Qur'ani, a yi kofin wani Qur'ani wanda yake babu maganan jihadi, domin a haɗa kan mutanen duniya. Ina yake? Sai dai ka je ƙasar da suka buga shi su aje shi a wajen su, amma dai ba za a gan shi ba. Ina ka taɓa ganin shi? Ba wanda duk cikin mun nan ina jin ba wanda ya taɓa ganin shi. Ba zai maganu ba ai, dan ba Qur'ani ba ne ba. Tunda an cire ba za a gan shi ba. Masu cewa suna da Qur'anin su daga cikin yan Shi'a yana ina? Ba shi da tasiri. Sun isa su zo cikin mutane su karanta shi, suna karanta ƙaramin yaro ɗan shekara 10 da ya duka ya ce a wannan ba Qur'ani ba, haka yake, babu wannan Qur'ani. Allah ya kiyaye kayansa. Wannan yana gwada maka babbar ita ce mu'jiza mafi girma da aka ba wani annabi, shine Alqur'ani mai girma. Mu'jiza mafi girma.
Kuma Allah subhanahu wataala ya tanadan wa Alqur'ani duk wani categories na jama'a, to akwai su masu kula da Qur'ani da shari'ar manzo Allah. A cikin dattijawa masu shekaru akwai mahaddata, masana tafsiri, masana qira'o'i, masana ilimin lugha wanda ya shafi Qur'ani. A cikin samari akwai, a cikin yara ƙanana akwai, ɗan ƙananan yara akwai, a cikin mata akwai, a cikin ko'ina, kowane lungu suna nan a cike, baka isa ka canja ba, ba zai kuma canju ba. Inda Qur'ani yana karɓan canji ko gyara ko goge ko wani abu, da kafin a haife mu ma riga da an yi wannan, ba zai karɓa ba. Allah subhanahu wataala ya tsare kayansa, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, saboda mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ma'ana hadha, ji Imam al-Qadi Iyad, ma'anan wannan hadisin indal muhaqqiqina, wajen masu haƙƙaƙa ilimi, masu ilimi na gaske, ma'anansa baqa'u mu'jizati shine dawwamar wanzuwar mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma baqiyatid duniya, in dai duniya ta wanzu to mu'jizar manzon Allah ta Qur'ani tana nan, sabanin sauran annabawan da mu'jizozin da sai dai mu ji labari sun riga da sun wuce. Yace wasair mu'jizatil anbiya, sauran mu'jizozi na annabawan da aka ba mu labari, zahabat lil hin, ta tafi tun lokacin sun wuce. Walam yushahidha, babu wanda ya ga wannan mu'jizozin na sauran annabawan illa al-hadiru la, sai wanda ya halarci su, sai wanda yake zamanin yake shine ya gani. Wa mu'jizatul qur'ani, shi kuma mu'jizar qur'ani yaqifu alaiha qarnun ba'da qarnin ayanan, karni bayan karni za su ta ganin shi, ido ido za su gan shi, ra'ayal aini, ido da ido, gashi nan qur'anin ana gani. Duk inda ka je qur'anin shine, ayoyin nan su ne, yawan surorin su ne, duka su ne. Sai dai a ce akwai bambancin kira, amma dai qur'anin gashi nan shine. Wannan suna karanta da Warshu, annabi suna karanta daga da Hafsu, abin nan wannan haka dai zaka samu, amma dai qur'ani dai shine. Saboda haka la khabaran ba labari ba, ayanan za su gan shi, duk karni za su gan shi, la khabaran ba labari ba, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashi alqiyama. Wannan shi ke gwada girman mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba shi irin wannan mu'jizan yana nuna girmansa da matsayinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda Allah ya bashi mu'jiza mai wanzuwa, ba wanda za ta gushe ba a dinga ba da labarinta, to wannan yana gwada matsayinsa da mizansa da keɓancewa da Allah ya masa subhanahu wa ta'ala. Mun gane ko? Shi da dalilin kawo wannan a wannan asar din a cikin wannan babi. Al-Imam al-Qadi Iyad yake cewa wa fihi kalamun yatul, a cikin wannan bayani fassaran wannan hadisi akwai zantuttuka masu tsayi wanda in muka ce za mu ambace su littafin sai yayi girma yayi yawa. Yace amma hadha nukhbatu, wannan shine zababbe daga ciki. Abin da ya faɗa na cewa ma'anar hadisin shine dawamar mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma dama dai duniya ta dawama. Wa qad basadna al-qawla fihi, mun shimfiɗa zance ma dangane da wannan bayanin ba a nan ba, amma wa fi ma zikira fihi, da kuma abin da aka ambata dangane da shi siwa haza, wanda ba wannan da na ambata yanzu ba. A ina? Akhira babin mu'jizat, a ƙarshen babin mu'jizozi da zai zo can gaba. Saboda Alqadi Iyad yana gwada maka ka kalli ilimi irin na malaman da, ma'ana abin da yake so ya rubuta a cikin littafin a kansa yake, ba kufowa yake. Babin da bai rubuta ba can ƙarshe babu mu'jizozi, yana so ya ce maka, yana gaya maka abin da zai saka a ciki. Ya yi programming a cikin kwakwalwarsa cewa kaza zan saka a babi kaza, kaza zan saka a babi kaza. To yana gaya maka cewa a babin mu'jizat zai sanya wani bayani a dangane da wannan hadisi. Saboda haka wannan ilimin su haddacewa suke a kansu yake. Kuma tun a farkon littafin mun ga wannan aiko duk babukan ya faɗe su. Kowane babi zai ci maka akwai fasali kaza a ciki. Fasali na farko kaza zan yi bayani akai, fasali na biyu kaza ne, fasali na uku kaza ne. Kuma in ka bi littafin yadda ya faɗe shi haka, ilimin a kansu yake. Sun tsaya sun yi ilimin domin addinin Allah kuma ya ba su shi. Saboda haka shine yake gaya maka a cikin ƙarshen babin mu'jizat zai ambaci wani abu da yake da alaka da wannan, kuma zai tsawaita mazance a ciki. Ba wai irin mu ba ne ko yanzu sai ka je ka yi bincike, ka shiga labarin can, ka yi yawo can, ka buɗe internet, ka buɗe Google, ka yi kaza, sai ka dawo, sai ka ringa ganin kamar ka samu wani ilimi sabo, ka zo ka rubuta ka saka. Bayan kwana kaza ka je can labarin, ka je can ka tambayi wancan malamin, ka sake samu wani abu, ka sake zuwa ka sake sakawa. A'a, a kansu yake. Sun yi karatun a gaban malamai, sun haddace, sun yi taƙiƙin ilimin ya zauna a kansu, kuma yanzu rubutu suke saboda su karantar da al'umma. Allah ya saka musu alkhairi. Wa an Ali radiyallahu anhu, hadisi daga asar daga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda, kullu nabiyyin utiya sab'atan nujaba wa zara'a rufaqa min ummatihi. Yace kowane annabi an bashi wasu zababbun mutane guda bakwai, nujaba masu hankali zababbu guda bakwai.
Wanda za su zama wazara kamar ministocinsa, rufaqa kuma abokanan tarayyarsa da tafiya da shi, min ummati, daga cikin al'ummarsa. Sai Sayyidina Ali ke cewa wa utiya nabiyyukum sallallahu alaihi wasallam 14 najiban. Shi kuma annabin ku maimakon bakwai sai aka ninka masa, manzon Allah ke na sallallahu alaihi, sai aka bashi masu hankali na musamman mutum goma sha nawa? 14. Minhum, daga cikinsu akwai Abubakar wa Umar wa Ibn Mas'ud wa Ammar. A cikinsu akwai Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Abdullah bin Mas'ud da Sayyidina Ammar bin Yasir da Abdullah inji Sayyidina Ali. Wayannan suna daga cikin nujaba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ko? Wannan hadisin Tirmidhi ya fitar da shi, Albani ya raunana shi a cikin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa, ma'ana asar din daga Sayyidina Ali. Kaga Abubakar da Umar da dan Abdullahi dan Mas'ud da Ammar suna daga cikin nujaba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah qad habasa an Makkah fila. Allah subhanahu wa ta'ala ya kame wato ainihin alfil, wato ainihin giwa daga barin Makka, ma'ana giwayen da aka fuskanto da su Makka ta zo ta rusa Kaba, Allah ya kame wannan giwar ta kasa karasawa, aka halakar da kuma mutanen da suka zo da wannan giwar. Shine habasa an Makka fila, ya kame wannan. Mun gane ko? Ko suna cewa sunan fil din wai Mahmud. Wa sallata alaiha rasulahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya hore wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Makka wal mu'minin da mu'minai, ya sallada su akan Makka. Duk ƙarfin fil ɗin nan, duk girmanta, manzo Allah kamar ya faɗi wannan a lokacin da ya yi khutba na hajjatul wada ko, Allah ya kame giwa ya kasa sallada ta akan Makka, amma Allah ya sallada manzon Allah da mu'minai akan Makka, suka mamaye, suka zama sirrin jayi Makka. Wa inna, saboda ka ita Makkan nan la tahillu li ahadin ba'di, ba ta halatta ga wani bayana, ma'ana duk alfarman Makka, duk darajanta da matsayin tana da alfarma tun da Allah ya yi ta, Ka'aba tana da alfarma tun da Allah ya yi abin da ɗinta, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka halitta masa yayi yaki a cikin Ka'aba saboda matsayinsa wajen manzon, wajen Allah subhanahu. Mun gane ko? Shine wa inna la tahillu li ahadin ba'di, ba ta halatta ga wani bayana ba, bayan manzon Allah babu wanda ya halatta kuma yayi wani abu mai kama da yaki a cikin Makka ko wani abu makamancin. Wa inna ma uhillat li sa'atan min nahar, ni ma kadai an halitta mun Makka ne wani ɓangare daga cikin yini, wani dan sa'a daga cikin yini da ya wuce kuma shikenan ta dawo zuwa ga alfarmanta. To wannan yana gwada matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana da tsayi, ko shi a cikin Bukhari da Muslim, kaman yana daga cikin huɗuba na Hajjatul Wada. Wa anil Irbad bin Sariyata sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, sahabi annabi Irbad bin Sariya wanda ya rawaito hadisin kullu bid'atin dalala din ko, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni Abdullah, ni bawan Allah ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa khatamun nabiyyin, kuma ni shikamakin annabawa ne, ni ne na ƙarshe. Wa inna adama, ni ɗin nan ni bawan Allah ne kuma cikamakin annabawa, Allah ya kaddara wannan. Wa inna adama, tun lokacin Annabi Adamu, lamunjadilun fi tsinati, yana cikin taɓonsa ba hura masa rai tun da aka halicce shi ko an halicci Annabi Adamu a taɓonsa kafin a hura masa rai. To tun a wannan lokacin ni Allah ya sa ni bawan Allah ne kuma ni annabi ne cikamakin annabawa, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idatu abi Ibrahim, sannan kuma ni ɗin nan addu'a ne ko kuma tanaji ne na babana Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan wa bisharatu Isa ibn Maryam, sannan ni ɗin nan albishir ne na annabi Isa dan Maryam. Ma'ana abin da Annabi Ibrahim ya addu'a a kaina to Allah sai ya cika alƙawarin nan. Sannan albishir da annabi Isa ya yi a cikin littafinsa Injila da Allah ya bata Qur'ani, ni din da ni ne ko ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Mun gane ko? To saboda kaga wannan yana ƙara gwada matsayi da girma da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen Allah subhanahu wataala. Wannan hadisin Ahmad bin Hanbal ya fitar da wannan asar din, kuma Albani ya inganta shi a cikin Mishkat. Wa ibn Abbas qala inna Allah faddala Muhammadan sallallahu alaihi wasallama ala ahli as-sama'i wa ala al-anbiya'i salawatullahi wa salamuhu alaihim. Hadisi daga Abdullahi dan Abbas yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan mutanen sama. In an ce ahli sama an nufin wa mala'iku, Allah ya fifita shi akan su. Manzon Allah kenan, har mala'iku Allah ya fifita shi akan su. Wa alal anbiya, da ma annabawa, Dukkan su salawatullahi wa salamu alaihi, tsira da aminci Allah tabbata a gare su. Qalu, sai ɗaliban Abdullahi dan Abbas suka tambaye shi, suka ce fama fadluhu ala ahli sama, mecece falalarsa akan mutanen sama, mala'ikun kenan ko me falalarsa? Qala, sai Abdullahi dan Abbas yake cewa inna Allah ta'ala qala li ahli sama, ai Allah ya ce da mala'iku, ya ce da su wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam, ko kadhalika najzi zalimin, har zuwa ƙarshe. Domin ai farkon ayoyin wa qalu takhadha ar-rahmanu walada, ko sun ce Allah ya Ubangiji ya riki da, subhana, tsarki ya tabbata gare shi. Ma'ana sun ce mala'iku ƴaƴan Allah ne. Sai Allah ce bal ibadun mukramun, ba haka ba ne, bayi ne wanda Allah ya girmama su mala'iku, ba ƴaƴan Allah ba. La yasbiqunahu bil qawl, suratul anbiya, ko ba sa riga shi da magana, duk abin da suka faɗa umarnin Allah ne. Wa hum bi amrihi ya'malun, suna aiki da umarninsa ne. Ya alam ma baina aydihim wa khalfahum, Allah ya sa abin da ke gaba gare su da abin da ke bayan su. Wala yashfa'una illa liman irtada, ranar lahira ba za su ceto ba sai ga wanda Allah ya yarda a cece shi. Wa hum min khashyati mushfiqun, kuma suna tsoron Allah, suna raurawa saboda tsoron sa. Sai Allah ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi, ko shine cikin duk wani a cikin mala'iku, duk wanda ya ce shi abin bauta ne min duni kuma bayan Allah, fa zalika najzihi jahannam, wannan za mu saka mishi da jahannama. Kazalika najzi zalimin, haka muke saka wa azzalimin. To kaga mala'iku Allah ya musu irin wannan warning ta, amma da ya zo kan manzon Allah fa sai ce wa qala li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inna fatahna laka fathan mubina, lalle mun yi maka wani irin buɗe, bayyanannen buɗe. To kaga wannan yana nuna fifikon da manzon Allah yake da shi akan mala'ikun ma kenan, inji Abdullahi dan Abbas. Domin Abdullahi dan Abbas duk sahabbai ba wanda ya kashi sirrin sanin fassarorin Alkur'ani mai girma, Allah ya bashi wannan. Qalu, suka ce mun ji wannan, fama fadluhu alal anbiya, mecece kuma falalarsa, wani irin fifiko yake da shi akan annabawa da kace ya fi duk annabawa? Qala, sai Abdullahi ibn Abbas yake ce ai inna Allah ta'ala qala, ai Allah subhanahu ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum, surati Ibrahim. Allah ya ce ban aiko wani manzo ba sai face yana mai furici, yana mai zance da harshen mutanensa domin ya musu bayani. Ma'ana an aiko mutum, kowane manzo an aiko shi zuwa ga jama'arsa da mutanensa da kabilansa. Amma wa qala li Muhammadin, sai ya faɗa dangane da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake ce masa wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, ban aiko ka ba ya Rasulullah sai face ga dukkanin mutane, ka zama mai bashiran wa nadhira, mai albishir kuma mai gargaɗi. Walakin aktsaran nasi la ya'lamun. Wannan suratu Saba ke, sai dai mafi yawancin mutane ba su sani ba. To kaga wannan shi yake nuna fifikon sa akan wa, akan wato ainihin ahlu, abin nan, ahlu sama da kuma al'anbiya, kamar da Abdullahi dan Abbas ya kawo wannan. Muna da time ko? Wa an Khalid bin Ma'dan, hadisi ko asar daga Khalid bin Ma'dan ya ce anna nafara min ashabi Rasulillah, ya ce wasu jama'a daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam qalu, sun zo sun ce ya Rasulullah, ya mai da aikin Allah, akhbirna an nafsik, ba mu labari dangane da kai. Wa qad ruwaynahu, kuma an rawaito irin wannan hadisin an Abi Dharr, daga sahabban Annabi Abi Dharr, wa Shaddad bin Aus, da Shaddad bin Aus wanda rawaito hadisin Sayyid al-Istighfar, wa Anas bin Malik, da kuma Anas dan Malik radiyallahu anhum, dukan su sun rawaito wannan hadisin bayan shi wato ainihin Khalid bin Ma'dan. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda kun ce in ba ku labari dangane da ni, sai ya ce na'am, to ana da'awatu abi Ibrahim, ni ɗin nan da kuke gani ni addu'ar babana ne Annabi Ibrahim. Ya'ani yana nufin qaulahu, faɗin sa rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum. Domin Annabi Ibrahim da ya gama ginin Ka'aba shi da ɗansa Annabi Isma'il sun yi addu'a ko wa idh yarfa'u Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Suka ce Allah ka karɓan mana wannan aiki, suka yi addu'a Allah ya karɓa. Kalli kalli matsayin Annabi Ibrahim, Allah ne ya umarce shi ya gina, amma da ya gama sai ke ce Allah ya karɓan masa. Me yasa mu muke ruɗuwa da ayyukan mu ƴan kaɗan da ba su kai cikin cokali ba, mu ringa jin kamar muna da matsayi? Ai kullun kamata mu ringa roƙon Allah, Allah ka sa azumin da ne a rayuwata Allah ya karɓa, Allah ka sa sallar da ne karɓa ku, Allah ka sa zakkan da ne, sadar da zumuncin da ne, girmama iyaye da sadar da zumuncin su, Allah ka sa karɓa ku ne. Ba wai mutum ya yi alfahari da su. Tunda Annabi Ibrahim da zai yi aikin da Allah ya sa shi ya yi, kuma aiki babba na gina ɗakin Ka'aba, shi da ɗansa, ɗan nasa ma shi ma annabi ne, amma da ya gama sai ya ce me? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sai ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum, Sai ya addu'a, ya Allah ka aiko a cikin su, ka aiko manzo daga cikin su, ka aiko musu wani manzo na musamman minhum kuma daga cikin su. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka ce ya ba su labari dangane da kansa, sai ya ce eh ni addu'ar babana ne Annabi Ibrahim. To wannan addu'ar yake nuni akan shine rabbana ba su rasulan minhum, ka aiko a cikin su wani manzo na musamman kuma daga cikin su, yatlu alaihim ayati, wanda zai karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhum alkitaba, ya karantar da su Qur'ani, wal hikmata, da hadisansa. Na masu raba Qur'ani da hadisi, ko da sun san Qur'ani ba za su raba ba. An ce alhikma ana nufin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma ya mai misali Qur'ani wurare da yawa wanda Allah ne kadai san iyakansu. Shine rabbana wa ba'athihim rasulan min yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Allah kuma sai amsa addu'ar ko Allah ya amsa addu'ar Nabi Ibrahim kuma ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da amsa addu'ar ya sa Annabi Ismail har ya zauna a jikin Ka'aban ko ya auri daga cikin kabilar Laraba Jurhum da sauransu. A tsatsansa aka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gane ko? To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ni addu'ar babana ne Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan wa bashara bi Isa, kuma Annabi Isa ma ya albishir da ni cewa zan zo. Ni din dai ni ne, shi da ayar da muka karanta ta cikin suratul Safi ko wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'il inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinat qalu hadha sihrun mubin. Wallahi in dai ka samu injila ta gaske sai ka samu wannan ayar ce. Wallahi nake muku wallahi, sai dai wanda aka tattanza aka gobe, amma in dai injila ce ta gasken in ka same ta wallahi sai ka samu wannan ayar, sai ka same ta. Annabi Isa yana albishir da cewa bayan ya tafi manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma falamma ja'ahum bil bayyinati suka ce qalu hadha sihr, suka ce ai wannan sihiri ne bayyananne, suka yi aiki da abin da yake cikin littafin su. To ita ce albishir din da yake faɗa. Wara'at ummi hina hamalat bi, mahaifiyata lokacin da ta ɗauki ciki na ta ga annahu kharaja minha nurun, wani haske na musamman ya fita daga gare ta, adaa lahu qusur Busra, wanda manya-manyan gine-ginen Busra na garin Busra min ardi Sham, na ƙasar Sham, sai da suka haskaka. Dogin gine-ginen duk haske ya ɗauke su, duniya ta ga hasken saboda an samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wasturdi'tu fi bani Sa'd ibn Bakir, sannan ko Bukair an shayar da ni a cikin kabilar Banu Sa'ad, shi yana nufin shayar wanda Halimatu Sa'diya ta yi. Fa baina ana ma akhilli, yayin da wata rana nake tafiya tare da dan uwana na shayarwa da aka kai su wajen Bani Sa'ad ko khalfa buyutina, a bayan gidan da jimu, nar'a bahman lana, muna kiwon wasu dabbobin mu, iz ja'ani rajulani, sai ga wasu mutane sun zo mu, alaihima thiyabun bayd, tare da su akwai fararen tufa, farin kaya ne a jikin mala'iku ne sun zo da siffan mutane. Wa fi hadisin akar salasatu rijalin, a wani hadisin mutane uku ne, ina da lokacin sallah ko mutanen uku ne suka zo bi tsastin da wata tasa min zahabin ta zinari, mamlu'atin saljan, tana cike da kankara mai walƙiya mai kyau. Fa aka zani, sai suka kama ni, fa shaqqa batni, suka tsaga ciki. A lokacin yaron da yake tare da shi dan uwan nasa ya koma gida da gudu, ya koma ya ce wasu sun zo sun kama Muhammad yana yaro, ga abin da suka yi mishi. Kafin a zo wajen mala'ikun sun gama wannan operation din, sun mayar da cikin komai ya koma babu alamar ciwo. Shi yasa Halima ta ji tsoro ta mayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Makka, kada wani abu ya same shi, ba da san ɗaukaka ba ne ya same shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yake fa aka zani, suka kama ni, fa shaqqa batni, suka huda ciki na, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala fi ghairi hadha alhadith, ya faɗa wani hadisin da ba wannan ba, min nahari, inda suka tsaga din. Alqazi Iyad yana gwada mana irin haddan da yake da shi ne hadisi, sai ya haɗa hadisin tukuna abin da yake sai ya faɗa zai fita, shine yake ta ɗauko su daban-daban. Yace a wani hadisin da ba wannan ba, ina suka tsaga, sun tsaga min nahari, daga kirjina, ila maraqi batni, zuwa abin nan din ciki na, wajen kamar mahadar abin nan din ciki, dogon tsagawa suka. Me suka yi? Sun mastakar minhu qalbi, suka fitar da kirjina, suka fitar da zuciyata sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka in wasu suka ce operation sabon abu ne, to ba sabon abu ne, dama an jima ana yi, ana jima ana yin surgery, sai dai irin wannan babu irin shi. In aka yi maka surgery, duk technology da muke da shi, ba za a maka surgery ka tashi a lokaci, sai ka yi jinya za ka warke.
To amma shi manzon Allah da suka yi mishi, suka fitar da zuciyarsa sallallahu alaihi wasallam. Fa shaqqa, zuciyar ma suka tsaga ta. Fastakhraja minhu, suka fitar da daga cikin zuciyar alqatan sauda, ko wato ainihin abin nan, wata gudan tsoka baka ko suka fitar. Fatara haha, suka jefar da wannan gudan tsoka. Sun magasala kalbi, suka wanke zuciyata, wa batni, da cikina, bizalika salji, da wannan karkaran da suka zo da shi, hatta an kayawa, suka tsaftace shi ya zama fes fes fes. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daban ne, yan uwa masu albarka. Suka cire duk hasada, duk wani damuwa, duk wani kunci, duk jin wani haushi suka cire masa, suka zama zuciyar mai haske ce, babu wani sauran ciwo na zuciya a ciki. Suka cire amradul qulub, aka wanke su tas tas. Mun gane ko? Qala fi hadisin akhar, ya faɗa wani hadisin daban, alqadi yana ƙara kawowa. Summa tanawala ahadu ma shi'an, sannan daga cikin su wani ya ɗauko wani abu, da ya ɗauko fa idza bi khatamin, sai gashi wani zobe ne fiye da a hannunsa, min nurin, na haske, ya Harun nazir duna, duk wanda ya tsaya yana kallon sa zai iya ɗima fiya saboda hasken sa. Fa khatama bi qalbi, sai yayi stamp akan zuciyana da shi. Famtala imani, sai zuciyata ta cika da imani, wa hikmatan, da hikima, sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan wani yaro ne wanda yake da shekara ƙasa da nawa, ƙasa da 3 zai tuna wannan ko wani abu makamancin haka, in ba dama wannan yaron yana da wani sha'ani na musamman ba, sallallahu alaihi wasallam. Summa adahu makanahu, sannan sai ya dawo da zuciyar inda take. Wa amarra al-akhar yadahu, ɗaya daga cikin mala'ikun ko ɗaya daga cikin mutanen sai ya shafa hannunsa ala mafaraki sadri, a wajen mahaɗar zuciyata, falta'ama, sai ya koma ya haɗe kuma ya warke nan take. Shine wannan falta'ama, shikenan. Kafin Halimatu Sa'diya da mijinta su zo an gama, suka ga manzon Allah yana tafiya sallallahu alaihi wasallam. Yaron nan shi kaɗai ga waɗannan mutane. Da ya koma gida a guje yake sanar da cewa wani abu ya faru da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka rugo, kafin su zo an gama, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kaga wannan yana gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darajarsa da matsayinsa, tun yana ƙarami Allah yake ci tanadansa. Aka wanke, babu wani aka da aka ba da labari daga cikin annaba an masa irin wannan abu, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan yasa Halimatu Sa'adiyya ta ji tsoro, suka mayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan suna so su mayar da shi ba, domin talauci suke ciki, talaucin ma na fitar hankali, tunda duk wanda ka ji ma ba shi da abinci sai ya je ya nemi dan da zai shayar a ringa biyan shi ya ci abinci, ai ƙarshen talauci. Amma tunda suka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gidansu, tumakin su nonon su ya ringa haɓaka, awakin su sai su ringa tatsan nono har su sayar, in suka yi noma sai abincin ya haɓaka. Suka ce la ila, sun rasa irin albarka, to ba sa su mayar da shi. Albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabarruk, sun samu tabarruk. Saboda haka ba sa so su mayar da shi, sai da wannan abin ya faru suka ji tsoro, sannan suka mayar da shi Makka wajen yan uwansa sallallahu alaihi wasallam. Ina jin lokaci yayi, in Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu ci gaba da karatu a cikin wannan fasali din kenan. Alqadi Iyad ya kawo hadisan suna da yawa, mun ji dai wasu daga cikin, muka zo Allah da sai mu karasa insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ka haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya, wanda muke kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi ko bincike Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Allah ka kare mu daga ilimi mai ilimi wanda yake mai amfani. Allah ka kare mu tabewa, ka kiyaye mana imanin mu da tauhidin mu ya Allah. Allah ka kiyaye mana zuriyar mu, ka sanya musu albarka. Mu da muke zuwa nan da masu sauraron mu ga wakil, Allah ka san bukatun mu suna alkhairi, Allah ka biya mana. Waɗanda ba su suke damun ko kuma wasu abubuwa wanda suke masu nauyi suke damun su, Allah ka yaye mana gabaki ɗaya. Allah ka fita da mu daga dukkanin fitintunu. Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu. Ya Allah, muna tuba zuwa gare ku, muna komawa zuwa gare ku. Allah, muna kaskantar da kai a gare ku. Allah, wannan rashin zaman lafiya da ake fama da shi a arewacin Najeriya, Allah muna roƙonka, Allah ka magance mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah mun tuba zuwa gare ka. Allah kai kaɗai zaka iya wannan, Allah ka magance mana. Allah ka damar da aminci a hanyoyin mu, ka damar da aminci a gonakin mu, ka damar da aminci a garuruwan mu. Ya Allah ka damar da aminci a yankunan mu gabaki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa iyyakum. Amin wa iyyakum.